عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني، والقائل: تناكحوا تناسلوا فإني مكاثر بكم يوم القيامة، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما حق قدره العظيم. Mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammad Namadi, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Raɗa, mai girma mataimakin gwamna, Alhaji Murtala Sule Garo, masu girma, mai girma Speaker, masu girma wakilin shugaban ƙasa, manyan 'yan majalisun tarayya, assalamu alaikum warahmatullahi.
Aikin ka zan yi ko na gwamna?
Za mu haƙuri, zan tsaya kan protocol da wuri da aka establish. A hakika wannan rana muhimmiyar rana ce, mai girma gwamna. Abinda zan dora akan abinda malamai suka ce shine, wato wannan ba wai auren tallafi, ya wuce auren tallafi, an tallafa wa masu aure sun yi aure, a'a. Ya kai
Ai in nayi baya ni kuma ba zan samu abin da zan. Ai kaga juyawa, a'a, gwamna ne ce tsaya da a can nake ya lissafa mai dawo da mu nan. Koma, ya haƙuri, koma daga can ɗin oga. Ai ba mu da matsala da ku, ai haƙuri.
Iyalai sababbi, Your Excellency.
Ai haƙuri.
Kuma daga yau da aka samar da sababbin iyalan nan guda 1,500, ba wai an taimaka musu aure bane, an kafa sababbin gidaje 1,500 da da ba su shekaran jiya.
Labbaikum
Sai jiya aka kaddamar da su a matsayin sababbin iyalai akan iyalan da suke a garin Kano. Yanzu a lissafi, a nan da wata 7, wataƙila akwai buƙata a investment a cikin healthcare delivery system na jihar Kano, maternity da zai tarbi masu zuwa awo a cikinsu mutum 1,500. Bayan nan da shekara 6 ya zama a wato SUBEB ta gama gina ajujuwa na primary school da za su tari wayannan 'ya'yan wayannan sababbin iyalan.
Na'am, shehu.
Akalla idan kowane gida cikin gidaje sababbi da aka samar 1,500 a jiya, idan kowane gida Okay.
Yawwa. Yawwa, yawwa, yawwa.
Idan kowane gida cikin gidaje 1,500 da aka samar a Kano a jiya za su haifa mana 'ya'ya masu albarka guda biyar biyar. Muna da gidaje sai ka yi multiplying 1,500 ɗin nan sau biyar.
Ya
Misali, da yake ba lissafi na karantawa. Na za a samar da yara a Kano sababbi waɗanda in kai multiplying families a 100 and 1,500 families su producing children yara biyar biyar. To kaga abinda ajujuwan da ake buƙata a gina, malaman da za a yi wa training a su zama suna da National Certificate of Education, za su koya musu karatu tun daga primary, aramomi yan uwana da za a samo waɗanda za su biya musu Alƙur'ani su haddace, wanda shi ne ma muhimmi. Sannan malaman ilimin addini, shin wace hanya za mu bi waɗannan iyalan su zama daban daga waɗanda ake koka 'ya'yansu a baya? Wace hanya za mu shi ne focus ɗin gwamna na farko ya zama ya za mu bi mu samar da wasu iyalai sababbi a Kano guda 1,500 da ba mai shan ƙwaya a cikin 'ya'yansu gaba ɗaya, ba wanda zai fandare. Ya za mu yi ko sun yi karatun boko sun gama, ba zo su yi tara da kwalaye suna neman aiki, da Allah ɗauke ni aiki ba samu ba? Sai mun sake reviewing curriculum. Dole certificate ɗin primary kar ya zama kawai certificate ne na zuwa secondary, sai ya zama certificate ɗin primary ma zama productive certificate. Certificate ne wanda yana iya samar da mutum ya goge da wata aiki yana yaro, kamar yadda 'yan China suke yi. Ba su daban da mu, Allah da 'yan China shi ya yi mu. Ba mu da hujja mu ci gaba da zama lazy kamar yadda muke. Su suna productive, mu muna consumptive.
Ba zai yi a haka ba. Dole a samu paradigm shift, a canja daga yadda aka saba cewa yawan al'umma ya kamata ya zama yawan arziki, ba wai yawan fargaban talauci ba. Dole a samu long term social investment program wanda zai sustaining waɗannan family, sai ya zama 'ya'yan da za su haifa, yaro in ya gama firamare akwai sana'ar hannu da aka koya mar da zai iya yi, wanda za a iya patronizing, a sayi kayan har a amfana da shi. In ya gama secondary ya ƙara wani skills na neman sana'ar hannu ko na kwakwalwa, ana AI, ana robotic, ana artificial intelligence da robotics, ya zama ya iya yadda zai iya adding value, ba kawai ya zama yana jira a girka a bashi ci ba. Ya zama in ya gama jami'a, wato aiki ke neman sa, ba shi ke neman aiki ba. Muna so yanzu nan gaba ya zama yaran mu aiki zai rika neman su, ba su za su applying aiki ba. Aikin ne masu neman su aiki sun fi yawa akan wai su da su nemi aiki a ɗauke su. Sai ya zama misali in aka ce dama na san farkon tambaya na ce ina za samu resources. To al'umma irin jihar Kano wannan bai zai zama wahala ba. Dalili, idan dai a duniya ƙasar da tafi kowa yawa a duniya, kamar yadda a Najeriya Kano ta fi kowa yawan population, a duniya kuma China ta fi kowa yawan population. Amma China a yau, inda za ka ƙara ninka shugaban China adadin population ɗin yanzu, wallahi ya shirya ya ɗauka, saboda akwai tsari da za a nemi yaran su zama productive tun suna ƙanana, su girma, sai ya zama economy ɗin bai zama export economy ne ba import economy ba. Da zai zama kullum muna so da ƙasar waje muna haɗewa, su kuma suna mana, suna producing muna cinyewa ba. Sai ya zama da wannan tsari mai nisan zango wanda ko bayan baka nan, da girma gwamna, waɗannan iyalai da aka samar za a shekara 50, 100 nan gaba za su zo jikoki suna ma addu'a cewa kai ka samar da gidajen, kai ka auratar da kakannin kakanninsu. Alƙiyama za ta tsaya insha Allah, a cikin jikokinsu akwai wanda ake ci gaba da haifar suna ma addu'a cewa kai auren kakan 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 su nisa. Kuma sannan akwai buƙata a karkaɗe fayil, kamar yadda na ga mai girma DG na Hisba, shi Sheikh Amin Daurawa, ya faɗa, ya kawo waɗansu, a ɗauko tun ran da aka fara auren gata a Kano, a ɗebo a statistics, wato ya zama akwai research and documentation office da za a fitar a ga tun daga lokacin yara nawa suka haifa zuwa yau. Wannan zai ba mu focus idan muna da yadda za mu yi fuskanci na gaba da za a haifa. Yanzu nan da shekara 20 da ranka daɗe, a ina muke so mu ga 'ya'yan wannan angwayen? Dole yau ne kamata mu tambayi kan, ba sai shekaru su ba. In yau in lokaci ya muka tambaya mun makara. A lokacin muna ƙoƙari ne kasu zama yan ƙwaya, wata kila sun zama, Allah kiyaye, kamar yadda ake kuka da na yanzu. To wannan tambayin da ba mu yi wa kanmu ba shekara 35 shine yanzu muke cikin matsalar tsaro a Najeriya. Ya zama akwai wato socio-economic program wanda yake wannan shi zai haifar da shi, wanda za a samar da al'umma wacce za ta tsaya da kamanta. Shekara 40 da suka wuce ina Kano, na zo nan ina karatun saukata ta satu, wato rubutu allo, daga wajen Sheikh Man Salisu Garwan Zamarin, Allah ji kansa. A lokacin daga wajen ƙofar Kabugan nan gaba ki da daji ne, ba gini ba kuɗi. Amma yanzu wurin kuma ya zama ga economic properties, manya-manyan gine-gine, plazas an gina. Meaning a yanzu akwai da za a duba wani daji a Kano a ce nan da shekara 40 shi kuma ya ake so a ga development a wurin. Kuma waɗannan yaran ina, wato ina samu a yi wannan? Ina ce maganar kuɗi, misali yadda TETFund take tara kuɗi, tana karɓar kuɗaɗe a wurin ba tare da mun ji a jikin mu ba. Yanzu duk da wannan da aka sha na wurin gashi an ajiye, kowa ya sha biya, ya biya harajin TETFund, kuma ba wanda ya ci a jika. Gashi kuma an tara kuɗin ana amfani da shi. Idan gwamnatin Kano ta iya buɗe wani ofis da zai iya sa ko da naira ɗaya ne akan abin sha ko abinci ko wani abin da kowa ba zai ci a jika ba, yana tarawa. Kuɗaɗe za su samu investing a training al'umma. A Alƙur'ani, zan na ga yansu ya matso kusa da ni. A Alƙur'ani an fiƙu ya fi yawa akan kulu. Kulu ba yawa, ku ci. Alƙur'ani ba yawa kamar ku kashe kuɗi. Yana nuna dole in muna son mu zama mun yi balance, sai samun mu ya fi kashe mu. In dai mu da ke da wani zai je China, wallahi a cikin sahabbai zai ɗauka musulmai ne. Dalili kuwa, mu ne kawai addinin mu a dukkan annabawa, annabin da ya ce mana ko ranar alƙiyama ne da safe, idan akwai da shi a hannunka, kafin Israfil da hura ƙaho, ka yi maza maza.
Amma dai ya gwada maka productivity, akwai maganan abin nan, shi yasa zan tsaya a nan saboda lokaci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim wa alihi wa sallam.
Masha Allah, Sheikh Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bisa wannan sako. Mai girma gwamna, jawabi na gaba zai fito daga babban sakataren ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda zai gabatar da jawabinsa a madadin shugaban wannan ƙungiya, Sheikh Bala Lau.
Abba. Abba. Na gaskiya Abba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Manyan shugabanni, mai girma jihar Kano ya yi amfani da dama da Allah maɗaukin sarki ya bashi, ya ɗauki nauyin ƙulla aure ɗan ɗaya ɗan ɗaya har guda 1,500, inda in ka haɗa adadin angwaye ayyuka na alkhairi. Kamar yadda maluma suka faɗa, wannan shine abin da ake buƙata daga shugabanni, su ga cewa sun share hawayen al'ummarsu. Duk gwamnan da yake irin wannan aiki mai albarka, jama'a su za su ƙaunace shi kuma za su masa addu'a. Mai girma gwamna, matuƙar ana yin waɗannan ayyukan ba ta zarce ba, in za a iya yin ta dawwama ma, Allah ya ba da sa'a. Ba za ku gane muhimmancin aikin da mai girma gwamna yi ba sai kun kalli menene dalili da hikimar da yasa ake aure a addinin Musulunci. Malamai suka ce ana yin aure ne a addinin Musulunci saboda dalilai guda 10. An ce yana da minti 5, to bari ga ko a kowane minti ɗaya zan iya ambatar dalili guda biyu domin na isar da waɗannan bayanai. Dalili na farko da yasa ake yin aure, ana yin shi ne a matsayin ibada. Shi yasa idan aka auren yarinya sai a ce ta tafi ABU. Menene ABU? Shine aure bautar Ubangiji, domin Allah ne da kansa ya da umarni a aure a cikin Suratul Nisa. Allah ya ce: "Fankihu ma taba
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى ورباع.
Live, are you live?
Wannan kalma ta fankihu umarni ne, Allah ne da kansa ya ba da umarni a aure. Dalili na farko da yasa ake yin aure shine saboda cika umarni na Allah madaukakin sarki. Dalili na biyu, ana yin aure ne saboda koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jagoran wannan addini, wanda ya zo da wannan addini, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yi umarni a yi aure, sannan shi karan kansa ya yi aure. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata guda 13 a rayuwarsa. Guda biyu sun rasu tun Annabi yana da rai, ya zama saura 11. Guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da su kamin ya kwanciyar aure da su, ya zama saura guda tara. Guda tara su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya suke masa takaba. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai koyi da shi a cikin dukkan umarnin da ya bayar. Qur'ani ya ce: "Laqad kana lakum fi
كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Dalili na uku da yasa addinin Musulunci ya ce ai aure, saboda aure shi ne yake sa ɗan adam ya samu natsuwa. Kai ba sai an faɗa ba, ba za ka iya kwatanta natsuwar mai mata da natsuwar goro ba. Tsarin ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa kowa ƙauye in aka ga yaro ya zama wani firingi firingi, tantal batete tantal batete, sai a ce a masa aure zai natsu. Idan aka masa aure kuma sai ya mai sai kaga ya natsu da taimakon Allah madaukakin sarki. Shi yasa Alqur'ani mai girma a cikin Suratul Araf yace: "Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala
الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Allah madaukin sarki shi ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam. Daga wannan ran ne Allah ya ciro matarsa, ita ce Hawwa. Kamar an tambaya, Annabi Adam da zai zauna a aljanna Shi ma yana da buƙatar aure. Allah ce yana da buƙatar aure, li yaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa zuwa ga wannan mata da ya aura. Ashe idan goro ko a aljanna ba zai iya samun natsuwa ba sai an masa aure, to me kake tsammanin da goro a Najeriya? Allah ka rufa goro asiri. Dalili na huɗu da dalili na biyar su ne sai Allah madaukin sarki ya ambace su a cikin suratul Furqan.
Allah ga su ɗan kiba. Allah aurar da ɗan kiba.
Yace huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu
الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Allah ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shine wanda ya halicci mutum daga ruwa. Wasu malamai suka ce ruwa ana nufin ruwan mani. Wasu malamai suka ce a'a, wannan ruwan ne da yake saukowa daga sama. Domin me? Shi mani ya samo asali ne daga ɗan abinci da ɗan adam ya ci. Shi kuma abincin ya samo asali ne daga tsiro. Shi kuma tsiron ya samo asali ne daga ruwan sama. Ashe sanin asali shi yasa kare ci alli, in ji Bahaushe. Kenan ɗan adam ya tabbata daga ruwa aka yi shi. Sai Allah ya ce faja'alahu nasaban, sai Allah ya sa ɗan adam yana da nasaba saboda aure ya shiga. Shi yasa kake da wa, kake da ƙani, kake da kawu, kake da baffa. Yanzu akuya ba ta da wa, ba ta da ƙanwa, rago bai da kawu, bai da baffa, tinkiya ba ta da yafendo, ba ta da yagwalgwal, ba ba ba. Duk sanda ka ji an ce wannan yayana ne, ƙanina ne, kawuna ne, baffana ne, an samu nasaba, to akwai ta inda aure ya gitta kamin a samu wannan nasaba. To kenan aure shi yake haifar da nasaba a cikin al'umma.
Abali.
Bayan wannan fa, wasu hira da surukantaka.
Kimiyya.
Har yanzu shi aure shi yake sa ka samu in-laws. Idan kana son yaro ya baka sha'awa, ana ma ya burge ka, kana so ya zama ɗanka kuma ba kai ka haife shi ba, in kana da ya auren masa, daga wannan rana ya zama mai, ya zama ɗanka. In kana so ya zama babanka, in yana da ya, lallaba ka yi da ita, ya zama mai babanka. In kana so ya zama yayanka, auro ƙanwarsa. In ƙaninsa kake, ƙaninka kake so ya zama, auro yayansa. Aure shi ne yake sa ɗan adam. Shi yasa a tumaki da awaki da karnuka da dabbobi ba za ka ji suruki ba, ba za ka ji ƙanwar amarya ba. Ba akuyar da take da ƙanwar amarya, babu yayan amarya, babu yayan ango a raguna, a ɗan taure babu ƙanin ango, saboda su babu surukantaka a cikin haka, saboda aure bai gito a ciki ba. Dalili na shida da dalili na bakwai da yasa ake yin aure shine Allah ya ambata mana a suratul Nahl, ya ce Allahu alladhi
الله الله الذي جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
ja'ala lakum min anfusikum Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shine wanda ya sanya muku matayenku daga karan kawunan ku. Sai Allah ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Ta hanyar matayenku nan sai Allah ya baku 'ya'ya. So su kuma 'ya'ya, ba hanyar da ake samun ɗa a duniya sai ta hanyar aure. Shi yasa aka zo mana da 'ya'yan da waɗanda aka aure su suka haifa. Da za a samu fasiki ya yi zina da fasika, ya ɗirka mata cikin shege, ta haifi ɗa, ɗan ba zai gaje shi ba, don ɗan ba na wane ne ba, ɗan ba nashi ba ne. Kenan ba hanyar da ake bi a samu ɗa a duniya. Duk duniya ba yadda za ka kai samun ɗa a ce wannan ɗanka sai an samu aure. Hanyar kenan ƙwara ɗaya tallin alwaladu lil firash wal akhir al Ba inda ake samu sai ta wace hanya?
Alhajar. Alwaladu lil firash wa lil akhir alhajar.
Dalili na bakwai shine wa hafada. Ta hanyar aure da ake samun jika. Duk sanda ka ji mutum ya ce wannan jika na ne, to akwai inda aure ya gita. Idan babu aure, za a samu jika? Ba za a samu jika ba. Dalili na takwas da dalili na tara: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum wa rahma.
Mawaddatan
Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce yana daga ayoyinsa da za ku gane girma da matsayin Allah madaukakin sarki.
وجعل بينكم مودة ورحمة.
Full stop. Mawadda, hanyar da ake samun soyayya mafi girma shine ta hanyar aure. Kalmar mawadda an samo ta daga alwadud. Alwadud suna ne na Allah, Allah mai tsananin son bayi shi ne. Sai aka samu kalmar mawadda aka ciro ta daga nan. Soyayya da ke tsakanin Da bawa ita ce Allah ya ara ya sa tsakanin ma'aurata. Shi yasa yadda matar ke son ka, mahaifiyarka ma ba ta son ka haka. Kusan dalili, kwanta baka da lafiya ka kwana kana kashi da fitsari sai an wanke. Idan mata kake jinyar ka, za ta wanke ta sa tunanin duk duniya ba mai ji. Amma idan hajiya ce, na'am, za ta wanke ta gyara. Amma da rana yan gaisuwa sun zo, ya jikin nashi? Ta ce to alhamdulillah, wallahi ko jiya kwashe ne ban yi bacci ba, ina wanke kashinsa. Ita ba ta ɗauki abun babba ba saboda kai ɗan wane ne, ɗanta ne. Amma matarka ba za ta yi ba da labari ba. Dalili na 10, idan ana son ƙasa ta zauna lafiya, a saurara, babban damuwar Najeriya security, bandits, Boko Haram, matasa marasa tarbiyya, waɗanda yau ka ji an yi zanga-zanga, an ƙona sai an ƙona nan. Mai girma gwamna, wannan hanyar ita za ta magance wannan. Kowane matashi ku yi masa aure, yana yin aure matarsa na haihuwa. Wallahi da an ce fitowa je a zanga-zanga, sai cewa ba da ni ba, gana a makabarta. Tilka bayan an riga an ce lokaci.
تلك عشرة
Kamila, 10 cucu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Muna godiya Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe wanda ya yi a madadin shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Jawabin Sheikh Kabir Haruna Gombe Hai, Allah ji kan kosai. Abba. Sai na gaskiya. Abba.
DJ. Your Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum once again. There's a wise saying that goes,